Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Muna kan littafin nan na Gari na Kowa, wallafar Jabiru Abdullahi. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin kun ji cewa Malam Dogo yana cikin fushi saboda rena masa da aka yi game da irin hanyar koyarwar da ya ɗauko. Har ma yake faɗin cewa tunda abin ba gyara ake so a yi ba, daga yau ma ba zan ƙara koyar da rawar ba, komai ta tafasa ta ƙone. Bayan ya huce sai ya sake shawara, ya rubuta wasiƙa zuwa ga Malam Hana Zuwa, yana cewa shi ba zai iya koyar rawa tsohon yayi ba, domin ba a koya masa irinta ba. Idan tilas ne yara su yi irinta, to sai a aiko masa da wani tsohon malami wanda ya san yadda ake koya ta. A ƙarshen wasiƙa ya ce idan ba a aiko da shi ba, zai daina koyar da rawar ɗungurungun a makarantar nan. Muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Da Malam Hana Zuwa ya tashi maido masa, sai ya kankanci cikin takarda yana cewa a dama ya sani malaman yanzu ba su iya komai ba, amma sai su damu mutane da kankan ba. Ya kare takardarsa da cewa shi bai da a koya wata sabuwar rawa ba a makaranta, idan ba za a koya irin wadda aka sani ba, to a bari baki ɗaya. Da Malam Dogo ya ga jawabinsa sai ya ce dama haka nake so. Daga wannan rana bai ƙara koya rawa ba. Wajen sauran ayyukan makaranta kuma sai ce lalle Malam Hana Zuwa ya nuna min shi jahilin malami ne, tunda bai fahimta da cewa ilimi wani abu ne wanda baya sakewa ba. Kuma idan ya lura zai ga da tsohuwar hanyar da ya sani da sabuwar da nake amfani da ita duk manufarsu guda ce, wato a ba yara ilimi. Maimakon ya ƙarfafa min ci gaba da ita, sai ya hana ni dan rashin sanin cewa yana yi wa ɗura yara samun ilimi da taimakon wanda suka riga suka sani. Amma tun da ya liƙe tsohuwar hanya, sai in koma gare ta, domin ba zan cutu da komai ba, yara ne za su yi rashi. Daga wannan rana sai koma ga littafi ya ta bin sa kwakwaf kamar yadda aka ce, kuma ya hana yara su yi masa wata tambaya wadda bata shafi abin da littafin ya kawo ba. Wajen aikin rubuta kuwa sai ya riƙa ba su mai yawan gaske, har yawancinsu ba sa iya ƙarasa cikin lokaci. Wata sa'a baya ba yara isasshen bayani, balle ma wajen lissafi, sai ya ba su misalai ya ce su aikata maza maza. Idan sun ce ba su fahimta da bayanin da ya ba, sai ce musu shi iyaka abin da aka hore shi riƙa yi kenan. Na haka ba zai ƙara ɓata wani lokaci don ƙarin bayani ba. Saboda yawan aikin da yake ba yara da kuma rashin isasshen bayani wajen koyarwa da ƙin ba su damar yin tambayoyi akan abin da ba su fahimta ba, shi yasa kullum fiye da rabin ajin ba sa iya aikin da yake ba su. Maimakon ya gyara waɗannan abubuwa, sai ya riƙa ce musu, komai ya auku gare ku kada ku yi kuka da ni, domin shugabana ne ya ce lallai in yi amfani da tsohuwar hanya wajen koyarwa. Na sani yin haka cuta ne gare ku, domin za ku daɗe ba ku fahimta da abin da nake koya muku ba. Amma ba ni da ikon yin amfani da sabuwar hanya mai sauƙin ganewa don gudun kada Malam Hana Zuwa ya ce na raina masa ilimi. Abin da na ga ya kyauta in yi shine kullum na samu yaran da suka kasa yin aikin da na basu, in tsare su bayan an tashi su zauna a makaranta su ta yin aikin nan har su same shi daidai. Wannan hanya ita kurum za ta fidda ni zargin mutane cewa ba na koya komai sai wasanni. Daga wannan rana Malam Dogo ya riƙa tsare yara bayan an tashi suna yin aikin da suka kasa. Sauran waɗanda yakan sallama har suka riƙa yi musu wata 'yar waƙa suna cewa, ‘yan bayan lokaci ba a gaji da ganin ku ba. Idan suka duka aiki tun bayan 12 ba su tashi sai azahar ta yi, wani lokaci ma har takan wuce. Wannan riƙewa da yakan yi musu tun ba su kula ba har suka kai ga yin ƙara ga iyayensu suna cewa Malam yana hana su koma gida da wuri. Da ƙarar ta yawa sai wani mutum wai shi Silili uban Tandu ya tafi wurin mai gari ya ce, ranka ya daɗe, muna so ka yi wa Malam Dogon magana ya riƙa sallamar yaranmu da wuri, domin yakan riƙe su har azahar har su riƙa jin yunwa. Idan kuwa ta oda aka ba shi ya riƙa yin haka nan, ya kamata a yi magana da shugabanninsa su sassauta. Ya kamata fa a fahimta da cewa wannan karatu da Malam Dogo yake takama da shi, mu ba ma ganin amfaninsa. Waɗansu mu yaran nan kurum sukan samu suna taimakon su wajen sana'a neman abinci, shi yasa ma mu muke gudun a sanya su makaranta. Idan ba a yi wani abu ba, yana yi wa waɗansu su hana yaransu zuwa makaranta. Mai gari ya ce ka kyauta da kamun wannan labari, amma magana hana yara zuwa makaranta ba ta shigo nan ba, domin wanda duk ya haka sai a hukunta shi. Ka koma gida, zan aika shugaban Malam Dogo dan ya masa magana. Washe gari mai gari ya rubuta takarda zuwa ga Malam Hana Zuwa, ya bayyana masa irin abin da iyayen yara suke kuka da shi, kuma ya roƙe shi ya taimake su ya hana wannan. Nan da nan Malam Hana Zuwa ya aiko Malam Dogo da wasiƙa cikin fushi, yana faɗa yana cewa, Na samu labari kana tsare yara bayan an tashi har sukan kai azahar suna aiki. Wane ne ya baka izinin yin haka? Kwanan nan na zo ne maka gargaɗi akan aikinka, amma maimakon ka gyara sai ka ƙara ɓatawa. Ko kaɗan ba zan yarda ka watsa min makaranta ka banni da jidalin rubuce-rubuce ba. Na hore ka, ko kana so ko ba ka so, ka daina riƙe yara bayan an tashi makaranta. Da Malam Dogo ya gama karanta wasiƙa sai haushi ya kama shi, kyakketa ta, ya watsar da guntayen takardun yana cewa, na ga dai tsohon malamin nan babu abin da yake so da ni sai tashin hankali. Abin ya wuce gyara, ya zama neman laifi. Saboda haka ya hau kyau maida masa da jawabin da zai bashi haushi komai za a yi. Iyakaci dai a sallame ni daga aiki. Ko ina na tafi na nuna takardata za a ɗauke nan da nan. Sai ya ɗauki alƙalami ya fara rubutu. Zuwa ga Malam Hana zuwa, bayan gaisuwa, na ga takardarka ka min faɗa wai zan watsa makaranta. Ina so ka faɗa min makarantun da na taɓa watsawa tun da na kama aikin koyarwa. Ku mutane an rasa yadda za a sami yabo daga gare ku. Kwanaki waɗansu 'yan kankan ba sun aika maka da tsegunguma wai ba na koya yara komai sai shiririta. Ka zo ka duba aiki na, kai min tambayoyi, na kwa baka amsa sosai. Amma maimakon ka yaba min sai ka zarge ni, ka nuna ban san komai ba. Ka hore ni in koma tsohuwar hanya, na koma. Amma kuma yanzu ka komo kana cewa zan watsa makaranta. To ina son kafin ka amshi tsegumin mutane ka taho ka duba abin da nake tukuna. Ina ƙoƙarin fita zargin ku da kai da iyayen yara. Amma ko mene sai ka ce ban iya ba. Idan ka rena ƙoƙari na sai ka aiko da wanda ya fi ni iya aiki ya gyara abin da na ɓata. Ni ne Malam Baras. Da Malam Hana zo ya karanta jawabin Malam Dogo sai shiru yana tunanin abin da ya kamata yi. Wata zuciya ta bashi shawara ya sake rubuto masa wata takardar, amma sai ya fasa domin yin haka ba zai wani taimako ba. Saboda haka sai ya shirya taho da kansa don ya gani ko zargin da ake gaskiya ne. Da zuwansa bai wani abu ba sai ya shiga duba aikin yara. Ya duba littafin rubutu da lissafi da turanci da labarin ƙasa da tarihi da labarin halitta. Ya kuwa samu an yi aiki mai yawa, amma yawancin yara ba su daidai ba. Wajen karatu kuma ya samu sun ƙare littafin da ya bari suna karantawa har sun fara wani. Bayan ya gama sai ya ce Malam Dogo, ni ban ga wani dalilin da ya sa iyayen yara za su riƙa kuka da kai ba idan har sun san irin abin da kake koya 'ya'yansu. Abin da kurum na ga yana buƙatar kula shine bayanin da kake ba da wajen koyarwa kafin ka ba yara aiki. Ya kamata ka riƙa tuna cewa ƙaramin yaro baya iya yin abin da kake so sai ka bashi isasshen bayani. Bayan bayanin kuma ya kamata ka riƙa ba su damar yin tambayoyi akan abin da ba su fahimta ba. Malam Dogo ya ce, Allah ya gafarta malam, kada ka wahala wajen yi min bayanin abin da na riga na sani tun tuntuni. Na fara bin wannan hanyar amma ka ce ba ta da kyau. Sai in koma ga ta da wadda yara ke shan wahala kafin su fahimci abin da ake koya musu. Magana iyayen yara kwa jahilci ne kurum yasa suke zargina. Idan waɗansu masu kan gado ne sai ma su gode min da nake ɓata lokaci na wajen koya 'ya'yansu bayan an tashi daga makaranta. Saboda sanin su jahilai ne yasa ban zarge su ba. Amma kai na zarge ka domin ka sani sare wannan abu da nake babban taimako ne wanda ya saka aiko min da takardar yabo. Malam Hana zuwa ce, yanzu kam na yadda lalle baka da wani laifi, kuma zan bayyana mai gari haka don ya sanar da iyayen yara. Abin da yakan gama da kai shine kana so ka nuna kana da ilimin koyarwa kowane iri. Na sani ka koyi abubuwa da yawa, amma kada ka yi tsammani ka san duk abin da ya kamata mutum ya sani. Ilimi baya karewa, don haka komai daɗewar da mutum ya yi yana neman sa baya iya ƙure shi. Na yarda da cewa dabarunku na malaman zamani suna taimako wajen aikin koyarwa. To amma fa ka riƙa tunawa cewa baya yiwuwa ka yi amfani da kowace dabara a kowane lokaci kuma a kowane wuri. Sanin yadda ya kamata a jarraba sabon abu ba ka iya koyon sa farat ɗaya sai a hankali da taimakon ganin yadda abubuwan suke aukuwa yau da gobe. Ta haka ne kurum za ka iya gane al'adun mutanen wuri da abin da suke so da wanda kuma suke ƙi. Mu an ɗauke mu 'yan jiya waɗanda ba san komai na zamani ba, amma mun sani da jiya da yau da gobe babu ilimin da suke buƙata sai wanda zai taimaki jama'a wannan lokaci su kyautata halin zamansu. Idan malami ya kasa taimakon su su samu wannan biyan buƙata, to babu shakka bai cika aikinsa ba. Daga wannan rana fa da Malam Hana zuwa da Malam Dogo suka shirya. Dama rashin fahimtar juna shi ya kawo saɓani tsakaninsu. Yanzu Malam Dogo dai ya fahimta da cewa da sabuwar dabara da tsohuwa duk manufarsu ita ce a taimaki yara su samu ilimi. Kuma ya gane da sannu ne ya kamata a kawar da tsofaffin dabaru domin sababbi su samu wuri.
Salihi bai daɗe a makaranta ba, Malam Dogo ya fahimta cewa shi natsatsen yaro ne mai hankali, mai ladabi ga kowa. Saboda ya ba da hankalinsa ne ma aka naɗa shugaban yara. Wannan matsayi da aka bashi ya riƙe shi sosai yadda ake buƙata, har ma sai ya zama kamar wani ƙaramin mataimaki. Irin duk abin da aka sa a hannunsa babu yadda za a iya salwanta, domin yana kula da shi kamar yadda ya riƙa kula da dukiyar Mai Dubu. Idan misali ya samu wani yaro da guntun alli, ya kwa tabbata ba malam ne ya bashi ba, sai kama yaron ya bashi kashi, ya ƙwace allin ya mai taska ya aje. Idan ku ya tafi gona tare da yara, ko da yake shine shugaba, maimakon ya riƙa duba yara suna aiki, sai ya shiga cikinsu suna yi tare. Idan ya ga wani yaro ya yi noma mara kyau, sai ya sanya shi ya koma ya maimaita. Lokacin da aka tashi makaranta, bayan ya ci abinci, maimakon ya tafi wasa, sai ya koma gonar makaranta yana tsaro don kada dabbobi su yi ɓarna. A taƙaice dai Sali ya ba da kansa ga bautan makaranta kamar yadda yaron kirki zai bauta iyayensa. Amma a wajen magana aikin cikin aji, Salihi baya da haziƙanci. Ya iya karatu da rubutu gwargwado, amma wajen lissafi ba shi da hos. Tun shigarsa makaranta kuwa haka yake, domin sa'ad da suke aji ɗaya, idan an tambaye shi nawa ne 3 sau 3, sai ya cire kai sama ya daɗe na tunani. Zuwa can sai ka ji ya ce 27. Malam Dogo ya iyaka ƙoƙarinsa ya koya masa lissafi, amma ya kasa. Saboda ganin shi daƙiƙi ne, idan darasin lissafi ya zo sai ya ɓuya don gudun kada sauran yara su yi masa dariya. Haka ya ta yi har ya gama aikin aji 4. Kullum idan aka yi jarabawa shi ne baya, amma ran da ya samu sa'a yakan zama na biyu da ƙasa, sai dai bai taɓa wuce nan ba. Malam Dogo ya gane cewa wannan daƙiƙanci ya damu Salihu, saboda haka kullum yana ƙoƙari ya ƙarfafa masa zuciya kada ya ji komai. Idan ya ji yara masu ƙoƙari irin su Zibu su ne masa dariya, sai kan ce, komai iya aikin ɗan makaranta idan baya da kyawun hali banza ne. Tsananin iya lissafi da karatu da rubutu ba za su yaudari mutane ba su baka aiki idan suka ga baka da biyayya ga shugabanninka. Ba za ku ga gaskiyar wannan magana ba sai kun fita daga makaranta tukuna. A kwana tashi Malam Dogo ya aiki da yara har shekaru 4, wato yaran sun gama da wannan makaranta sai fita kenan. Da lokaci ya rage wata guda sai tattara yara ya ce musu, ina so in sanar da ku cewa yau sauran wata guda kurum ku fita daga makaranta. Saboda haka ina nan ina shirya wata babbar jarabawa wadda za ku yi. Dalilin wannan shine domin tsame masu ƙoƙari daga cikin ku in aika da su zuwa babban makaranta ta Kwazazzabawa don su ci gaba da karatu a can. Waɗanda suka kasa cin jarabawa kuma ina so in ba su takardar shaida cewa sun yi karatu a wannan makaranta har shekara 4. Ina so kowa ya ta ƙoƙarin yin bitar abin da aka koya masa a baya, domin shaidar da za ku samu daga nan ita za ta bi ku zuwa inda duk kuka tafi. Da ranar jarabawa ta zo, kafin kowa ya shiga aji sai Malam Dogo ya rarraba takardu da tawada da alƙalma da bulota da fensiloli da magogai, ya aza kowanne yaro a wurin zamansa. Da ya busa sai ya tsaya bakin ƙofa yana lalaban aljihun yara ɗaya bayan ɗaya kafin ya ba su izini su wuce. Bayan ya tabbata babu wanda ya riƙo wani abu wanda zai taimake shi fitar da amsa, sai koma gaban aji ya tsaya na fuskantar yara. Ya ɗauki alƙalami ya ƙyanƙyasa tebur, yara duk suka yi tsaye, ya ce musu, wannan rana ta yau muhimmancinta a gare ku daidai yake da ranar da aka buɗe wannan makaranta, domin rana ce wadda za ta nuna irin shaidar da ya kamata ku fita da ita. Saboda ina nawan ga ƙoƙarin kowa, maimakon ku zauna yadda kuka saba kuna fuskanta allo, ina so idan kai kana duban allo to abokin zamanka ya zauna yana duban wajen ƙofa. Shi yasa ma na kawo akwatin sabulu maimakon abin da kuka saba zama a kai. Yin haka shi zai sa in tabbata cewa babu wanda ya duba aikin wani. Kafin ku fara aiki kuma ku saurara ku ji dokokin wannan jarabawa. Doka ta ɗaya, ba a yarda wani daga cikin ku ya hamma don gudun kada ya buɗe baki ya faɗa wani amsa ba. Doka ta biyu, ba a yarda wani ya fita waje don yin wani abu ba. Idan kana jin fitsari ko kana son face majina, sai ka inda kake zaune, bayan an gama aiki zan sa a wanke ajin. Doka ta uku, ba a yarda ba ka cire kanka sama, domin mai yiwuwa ka shirya da wani ya zo ya maƙe cikin azara ya riƙa nuna maka amsa. Doka ta huɗu, ba a yarda ba wani ya ambaci sunan Malam Hana zuwa ko a sarari ko a zuci ba, domin yin haka zai taimake ka ka gane amsa, saboda shi sarkin karatu ne. Da ya ƙare magana sai zai ce, Allah ya gafarta malam, waɗannan dokoki naka sun yi tsanani ƙwarai, balle wata biyu wadda ta hana a fita waje. Ina mamaki yadda kai da kake koya mana tsafta zaka ba mu izini mai ƙazanta. Malam Dogo ya ce babu komai, kada ku damu, domin halin jaraba shi ya kawo wannan. Zibe ya ce masa, kafin a fara aiki ka ba mu izini mai tambaya.
Malam Dogo ya ce, ƙwarai kuwa, ai wannan rana ba ta cikin ranakun da ake hana yin tambaya, domin ni ba na son cuci kowa. Zibu ya ce, ina so ka faɗa min sunan baturen da ya ka jarabawa. Malam Dogo ya ce, me yasa kake so ka ji sunansa? Zibu ya ce, domin in san wanda bai san yadda za a rarrabe abin da yake yiwa daga wanda ba shi yiwa ba. Malam Dogo ya ce, me ke ba yiwa? Zibu ya ce, yanzu ashe yana yiwa ka jarraba mu akan duk abubuwan da ka koya mana shekaru 4 cikin lokaci ƙanƙani kamar wannan. Malam Dogo ya ce, wannan yaro ashe dai baka san yadda jarraba take ba. Ai ana ɗaukan muhimman abubuwan da aka koya muku a kowane fanni ne ai muku tambayoyi kansu. Zibu ya ce, kana nufin wannan ya isa ya nuna iyakar ilimin da mutum yake da shi? Idan kai ka yarda da wannan, ni ban yarda ba. Ka sani yana yiwuwa wani yaro mai ƙoƙari a cikin aji ya rashin sa'a a yau, wato sai ka rubuta masa bai iya komai ba. Kuma yana yiwuwa wani baya jin daɗi ko hankalinsa ya tashi ko ya ruɗe domin tsoron jarabawa har ya kasa yin wani abin kirki. Tunanin waɗannan abubuwa shi yasa nake jin jarabawa ba kyakkyawar hanya ba ce mai nuna iyakar ƙoƙarin mutum. Idan ita kai har ka samu waccan takardar shaida, bai kamata ka riƙa takama ba, domin yana yiwuwa ka samu sa'a ne ranar jarabawa. Malam Dogo ya suke dan haushi har ya rasa jawabin da zai mai da Zibu, sai kurum ya ce, ina so ka yi hankali. Idan ku kana so maimaita irin abin da ne maka wata rana da safe a filin rawa, to ci gaba. Na fahimta da kai wajen takama haziƙanci kana ƙoƙari ka nuna malaman ka ma ban san komai ba. Saboda 'yan tambayoyi marasa kan gado ka ɓata mana lokaci. Magana jaraba a makaranta babu yadda za a hana ta. Idan kana yi ka yi, idan ba ka yi ka tashi ka fita. Ya dubi sauran yara ya ce musu, duk kun ji dokokin nan guda 4 da na faɗa muku? Suka ce eh. Ya ce, to ku kama aiki, amma ku riƙa yi kuna tuna da su, domin wanda duk ya karya ɗaya daga cikinsu ba zan gyara aikinsa ba, kuma zan soke sunansa daga littafi. Yara suka duka aiki, amma kowa ka duba sai ka ga ya dukar da kai ƙasa ko yana rubutu ko baya yi, domin doka ta hana su cire kai sama. Da zama ya tsawo sai waɗansu suka fara gyangyaɗi tun suna kaɗa kai har suka kai ga kishingiɗa bisa gadajen rubutu. Da Malam Dogo ya fahimta cewa yawancinsu duk bacci suke, sai buga tebur da ƙarfi, masu bacci suka yi firgigi, saleba tana zuba suka dube shi. Ya ce musu, ya kuke bacci maimakon aiki? Bayan ku na faɗa muku sarai cewa wannan babbar rana ce. Ya musu ɗan bayani ya sake ba su oda su ci gaba da aiki. Maimakon ya ga suna rubutu sai ga sun langaɓe kai suna ta bacci abin zo. Zuwa can sai Malam Dogo ya ce ko ya ajiye alƙalami ya daina rubutu kuma ya kawo takardarsa, domin lokaci ya yi. Waɗanda ba sa bacci suka tashi suka kai masa takardu, ya duba ya ga ba su rubuta wani abin kirki ba. Saura kuma ƙarar kujeru ta farkar da su, suka tashi a gigice suka nufi wajen Malam Dogo riƙe da takardu babu komai a kai sai saleba. Malam Dogo fa haushi ya kama shi, ciji yatsa ya shiru yana riƙe da fararen takardu. Cikin ransa sai ce, to yanzu me ya kamata in yi? Idan na ba da labari har aka ji abin da ya auku, ban san abin da Malam Hana zuwa zai mun ba. Ya za a koya yara aiki shekara 4 a ki jaraba su kafin su fita? Yana cikin saƙar zuci sai wata dabara ta zo masa, ya dubi yara ya ce musu, na ga babu wanda ya abin kirki cikin wannan jarabawa, don haka na fasa bin wannan hanyar. Maimakon ta zan ba aikin kowa cikin ku ƙwara-ƙwara har na shekara 4, in zaɓi masu kyau in aika da su kwazazzabawa, saura kuma in sallame su zuwa gidajen iyayensu. Yara masu ƙoƙari irin su Zibu ba su yi murna da wannan shawara ba, don tsoron kada a ƙware su. Amma waɗanda suke baya aji kamar su Salihu suna murna da ita, domin za ta hana asirin sai tono. Malam Dogo ya ba aikin kowanne yaro filla-filla, ya rarraba sunayen yaran kashi 3, wato da masu kyau da matsakaita da marasa ƙoƙari. Kashi na farko su ne waɗanda ya shirya za su ci gaba da karatu, amma saura za a sallame su. Ya shirya kowanne yaro takardar shaida gwargwadon ƙwazonsa, amma ya ce ba zai ba su ba tsakaninsa da su sai a gaban iyayensu da kuma mai garinsu, domin gudun kada wata rana a ci bai ba su ba. Da aka ƙare magana jaraba sai Malam Dogo ya ce wa yara, to yanzu kusan aikinmu na makaranta ya ƙare, amma ina so cikin 'yan kwanakin nan da suka rage a sallame ku, ku taimake ni mu shirya abubuwa masu ƙayatarwa waɗanda iyayenku da mai garinku da sauran manyan gari za su yi sha'awar gani a lokacin da suka halarci bikin sallamarku. Ya rarraba kowanne yaro aikin da zai yi, waɗansu a filin wasa, waɗansu cikin aji, waɗansu ku a filin makaranta. Ya shirya wasanni iri-iri da kayan sana'a masu kyau waɗanda yara suka yi, kuma ya gyara makaranta don saboda zuwan manyan mutane da aka kira. Yaran da za su yi wani abu cikin wannan biki kuma duk ya shirya musu abin da za su yi.
A ƙofar makaranta ya kafa wani babban kwali wanda a jikinsa aka rubuta ranar iyayen yara da manyan baƙaƙe, yadda daga nesa kana iya karantawa. Da gari ya waye, yara suka zo, kowa ya ci ado sosai kamar yadda Malam Dogo ya hore su. Suka iske an shirya a kowa wurin zama a filin makaranta, suka tafi suka zauna. Zuwa can sai mai gari ya taho tare da jama'arsa. Da aka natsa, Malam Dogo ya miƙe tsaye wa jama'a maraba, ya gaishe su kuma ya ce, na yi farin ciki da muka rayu har muka samu ikon ganin wannan rana ta yau, wadda wannan makaranta za ta fara sallama 'ya'yanta na farko. Jama'a da suka samu sararin zuwa kuma mun gode muku, amma ina fata waɗanda ba zo ba za su ji irin abubuwan da aka yi da gare ku. Ziyarar makaranta abu ne muhimmi, domin ta haka ne za ku iya sanin abin da muke yi, har ku iya taimakon mu da abin da muka kasa yi. ‘Ya'yanku kuma za su ƙara samun ƙarfin zuciya wajen ƙoƙarin ci gaba. Balle fa idan ku ne musu gargaɗi da su mai da hankali, su kula da abin da ake musu. Ya kamata in tuna muku cewa ma'anar makaranta ita ce wurin da ake tarbiyyar yaro ya girma lafiyayye, mai ilimi, mai hankali, kuma mai girmama addini. Waɗansu daga cikin yaran nan suna da ƙoƙari, saboda haka za su tafi babban makaranta ta Kwazazzabawa inda za su ci gaba da karatu. Amma saura za a sallame su zuwa gida don su taimaki iyayensu da aikace-aikacen da suke yi. Ya waiwayi yara ya ce musu, ku kuma ku saurari jawabi na zuwa gare ku. Na hore ku a duk inda kuke ku kasance masu ladabi ga malamanku da shugabanninku, kuma ku zama masu jin ƙai ga iyayenku in kuna son cin ribar zaman duniya. Kuskure ne ku yi zaton kun fi ƙarfin yin wani aiki domin kun yi wannan karatu. Waɗanda suka yi sa'a suka samu wucewa zuwa gaba, na ba ku shawara ku mai da hankali ga koyon abin da ya raba ku da iyayenku idan har kuna so ku samu amfanin makaranta. Ko kuma waɗanda za ku koma gida, ina so ku himmatu ga koyon sana'a don ku samu hanyar da za ku riƙe kanku idan kun girma. Ina roƙon kowannenku ya gafarta min idan ne masa wani abu wanda ya ɓata masa rai. Allah ya ba ku sa'a, ya sa albarka ga abin da zai shiga hannunku ko mai ƙanƙantar sa, amin. Da ya gama ya zauna, sai mai gari ya tashi tsaye don ya nasa jawabi, amma shi bai magana mai tso ba, domin cewa yayi, na yi maraba da iyayen yara da sauran jama'a, kuma na gaishe ku 'yan makaranta. A yau mun halarci wannan wuri don mu sallame ku domin aikinku a wannan makaranta ya ƙare. Ina fata Allah ya ba ku sa'a cikin duk abin da za ku yi nan gaba. Ina bayyana godiya ta ga babban malamin ku Malam Bulus saboda ɗawainiyar da ya da ku ta shekara 4 tun ba ku san komai ba, har gashi waɗansu daga cikin ku za su shiga babban makarantar nan ta Kwazazzabawa. Babu shakka wannan malami ya mana bauta. Allah akwai saka masa da alheri, amin. Masu sauraron ma nan za mu sa aya a cikin wannan fili. Kun saurari wannan labari daga littafin nan Nagari na Kowa, wallafar Jabir Abdullahi. Da fatan wanda ya saurara zai yi wa mawallafin addu'a. A nan ne Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.